Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. A zamanmakin da suka gabata muna ƙoƙari mu bayyana falalar Imam Ali alaihi salam ta "Anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di", wanda mun tabbatar da cewa lallai wannan hadisin ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan tabbatar da ingancin shi, wannan muka zo muka fara bahasi akan mahangar malaman musulunci akan wannan hadisi din, wannan muka tabbatar da cewa malaman sunna suna kallon shi a matsayin falala mai girman gaske, falala da ba kowa yake da irin ta ba. Muka zo muka tabbatar da cewa Ibn Taimiyya baya ganin wannan hadisin a matsayin falala, yana kallon shi a matsayin abin zargi. Abu na uku da insha Allah subhanahu wa ta'ala nan gaba za mu tabbatar shine wannan falala ce mai girman gaske, kuma ba iya falala ba kawai, yana nuna cewa khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kai tsaye shine Imam Ali alaihi salam, wanda mun yi ishara da nuni da cewa wannan ita ce fahimtar da mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam suka tafi a kai. Amma kafin mu tafi ya zuwa ga tabbatar da cewa wannan falala ce mai girman gaske kuma tana tabbatar da khalifancin Imam Ali alaihi salam kai tsaye, wani mun tsaya mun kawo abinda madugun salafiya shafaffe da mai, wanda salafawa suka mai da shi mizanin gane tauhidi da shirka, ma'auni na gane biɗa da sunna, ma'aunin gane shari'a da bata, ma'aunin gane daidai da ba daidai ba. Waɗanne irin ishkalai ne ya yi akan wannan falalar ta Imam Ali alaihi salam, wanda duka mun bayyana ishkalat ɗin da ya yi daidai gwargwado a zamammakin da suka gabata. Illa kaga a bisa ɗabi'a, kafin mu tafiya zuwa ga tabbatar da cewa wannan falalar ga saƙon da take ɗauke da shi, akwai buƙatar tashin farko mu tabbatar da cewa falala ce, tunda shi Ibn Taimiyya yana inkarin a matsayin zaman ta falala. Wannan ya sa muka ɗauko bahasin cewa muna da buƙatar mu kalli wane ne Ali alaihi salam tashin farko dangane da abin da yake da alaƙa da yaƙi. Muka tabbatar da cewa ba wani yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi face tare da Ali alaihi salam aka yi shi, in ban da wannan yaƙin na Tabuka. Na biyu, muka tabbatar da cewa ba kawai wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin yaƙi tare da Imam Ali ba ne, la, Imam Ali alaihi salam kwamanda ne daga cikin kwamandojin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda babu shakka me yasa to a yaƙin Tabuka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi? Abu na biyu da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, yaƙin Tabuka wani yaki ne na musamman wanda yana da buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shiri, kuma shiri na musamman. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wani mai ƙarfi da zai iya taimakawa a wannan yaƙin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauke shi ya tafi da shi. Wannan zai ƙara ma tambaya girma, a to ya za a yi wannan da ake duk yaƙoƙi da shi, kuma kwamanda a cikin kwamandojin yaƙin, kuma yau ga wani yaƙi na musamman kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi a gida? Muka yi ishara da nuni ya zuwa ga hakika ta uku, cewa al'ummar da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a matsayi ɗaya suke ba. Akwai waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zahiri da baɗini, Suka sallama ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka yi imani na gaske, zuciyarsu take fes fes fes, ba ta da wani datti. Akwai kuma waɗanda a zahiri suka yi imani amma hakikanin gaskiya ba muminai ba ne. Waɗanda ba su yi imani ba, wasunsu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san su, wasunsu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai san su ba. Muka zo muka yi la'akari da cewa matakan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake mu'amala da su da waɗannan munafukai ɗin a ƙoƙarin zuwa yaƙin shi na Tabuka, yanayi ya hukunta cewa akwai buƙatar a canza yanayin mu'amala da su. Abu na gaba da muka tabbatar shine cewa waɗannan munafukai ɗin wani ba'alinsu ya zauna gida, wani ba'ali kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun yi ishara da nuni da cewa suna da tsari ne da program da ajanda da shiri guda biyu. Na farko, cewa yanzu a bisa ɗabi'a da yanayin yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai tafi, matuƙar yana so ya ci nasara yana da buƙatar ya kwashi kowa da kowa ya tafi da shi. Wannan ya sa munafukan nan suka ce to in ya zama cewa zai tafi akwai buƙatar mu kuma kar mu tafi, gabaki ɗayar mu kar mu tafi, wani ba'alin mu ya bi shi, wani ba'alin mu ya zauna gida. Mai zauna gida me aikin shi? Aikin shi shine yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Madina ya kwashe kowa, banda yara da mata da gajiyayyu. Waɗanda suka rage ɗin za su iya canza gwamnati kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo, saboda ba wata tafiya bace ta kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi, wanda yana da sauƙi kila in manzon Allah ya tafi in an samu matsala kila da sauri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo gida ya warware matsala. La, wata tafiya ce mai nisa. In muka kalli tarihi da za mu zo mu tara tabbatar da wannan, za mu ga cewa munafukan waɗanda suka zauna a gida akwai mutanen da sanannu ne a duniyar munafuci waɗanda suka wanzu. Balma wasu dalilai na tarihi sun nuna cewa ba dan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba da su za su zama shugabanni a Madina. To kuma sai ya zama a wannan yaƙin suna cikin waɗanda suka zauna. Ba'alin munafukan da suka tafi me suka je su yi shine yanzu mu kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A nan lokaci ɗaya an bar waɗanda za su tura gwamnati, a lokaci guda kuma an bar waɗanda za su kawar da manzon Allah. Wannan yana nuna cewa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci nasara a yaƙin Tabuka, tare da haka kuma munafukan nan sun ruguje gwamnatin shi. Na farko shi an kawar da shi, na biyu tunda zai dawo gida gwamnati ba a hannun shi take ba. Sauran sahabbai kawai za na farko ana tashin hankalin manzon Allah ya rasu. Wannan kaga mujarradin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai rage mamuminai ƙarfi. Sannan suna zuwa gida za su tarar da cewa an maimaye Madina, 'ya'yansu da matansu da an mai da su a matsayin bayi. Wala Allah za a iya sa musu sharaɗi mai so matan shi da 'ya'yan shi su wanzu, yana da buƙatar ya zo ya sallama wuya. A irin wannan yanayi ɗin hankali muka cire wahayi, ba wani mai shakka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mutum ne mai zurfin tunani, mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mutum ne mai hankali. Wannan yasa kuma ya iya galaba, ya kawo addini na musulunci, ya kawo ma waɗanda suke fama da dabbanci da ƙauyanci da jahilci, ya kawo musu ci gaba da ilimi da wayewa. Wannan ba wani mai shakka cewa yana da hankali. Hankali me yake hukuntawa? Cewa wannan yaƙi da wannan yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ciki, ya bar wani mutum a gida, ko dai shi ya zauna ya sa wani mai irin shi ya ja yaƙin, ko kuma shi ya ja yaƙi ɗin ya bar wani mutum irin shi a gida. Irin shi da wace ma'ana? Irin shi da duk wani abu da shi zai iya yi a gida ya san wannan mutumin da zai iya yi. Wannan ba shine muƙamin Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam ba. Dan Allah dan Annabi masu kallon me muƙamin Haruna a gurin Annabi Musa? Ba shine irin Annabi Musa ba ne? Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar Ali alaihi salam.
Wannan yana nuna manzon Allah ya bar Ali a wani guri da ba buƙatar a yi aiki kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Lala. Wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sauran sahabbai da yake bari Madina in zai je yaƙi duk barinsa ya fi barin Ali alaihi salam kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Lala. Ba wani bari irin wannan. Wannan yasa kuma manzon Allah ya faɗi haƙiƙanin barin shine cewa wannan da zan bari a nan gurin muƙamin Haruna yake da shi a gurin Annabi Musa. Shariki, abokin tarayya ne a gurin isar da wannan addini din. Mun yi ishara da nuni da cewa za mu nemi taimakon Ibn Taymiyyah da kanshi. Kada Allah wallah Allah wani ce ai malaman da ka karanta bai zama lalle Ibn Taymiyyah ya da su. La la la, za mu taimaki te, za mu amfana da zantukan Ibn Taymiyyah gurin tabbatar da wannan hakika din. A zaman da ya gabata mun fara karanta ibarar shi ko haska muna ita. Yake cewa fi gazwati Tabuk istanfarahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kama istanfara ghayrahum fa kharaja ba'dhum ma'ahu wa ba'dhum takhallafu وكان في الذين خرجوا معه من هم بقتله في الطريق هموا بحل حزام ناقته ليقع في واد هناك فجاءه الوحي فأسر إلى حذيفة أسماءهم ولذلك يقال هو صاحب السر الذي لا يعلمه غيره كما ثبت ذلك في الصحيح. ابن تيمية yana magana bayan ya kawo magana idza ja'aka almunafiquna, daga nan ya shiga bahasi akan yaƙin Tabuka. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan yaƙin Tabukan da dai da kanshi Ibn Taymiyyah ya faɗi maƙiyin shi maƙiyi ne na musamman, ba maƙiyi ba ne na yau da kullun da aka saba mu'amala da shi ba. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki a tafiyar ya tafi har da munafukai da kuma waɗanda ba wannan munafukai ba. Kaga a tafiyar Tabuka din ya tafi tare da bayin Allah da kuma munafukai. Ya ce wani ba'ali na munafukai ya tafi tare da manzon Allah din, wani ba'ali kuma ya yi zaman shi a Madina ya ƙi tafiya. Kaga yanzu Ibn Taymiyyah zai gaya mana me aiki da muhimma da program da ajandar da waɗanda suka tafi suke da ita. Ya ce wa kana fil ladhina kharaju ma'ahu, ya kasance daga cikin waɗanda suka tafi tare da manzon Allah ɗin man hamma bi qatlihi fi tariq. Akwai shiri da program da ajanda cewa a hanya a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta yaya? Ta yanda za a sa jaye abin gannaka ɗin shi, maɗaurin taguwar shi, ta yanda taguwar za ta wurga shi a cikin wani wadi, a cikin wani kwazazzaben rame, sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mutu. Ta yanda za a ci zo a ce da dalilin cewa kila ba a ɗaura abin gan daidai ba, ko kuma ta ji ba daidai ba ne ita da kanta ne, ta yanda za su yi kisa ɗin, kisa ɗin da ba za a ce su ne masu laifi ɗin ba. Faja'ahu al-wahyu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ma manzon Allah wahayi, ya bayyana mishi cewa lallai ga aikin da ake shirin yi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba Huzaifa sunayensu, wahayi da ya zo ya faɗi sunayensu. Wannan yasa zaka ga manyan sahabbai suna zuwa suna tambayar Huzaifa akwai sunan mu a ciki, wanda ajibu gharib ne maulana. Me yasa kake buƙatar ka tambaya? Kana ciki, kana ciki ka sani, ba ka ciki ka san ba ka ciki. Me yasa kake buƙatar ka tambaya? Saboda wasu ne da suka yi shiri da tsarin za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba ka ciki ka san ba ka ciki. Wannan yasa aka waye gari in sahabi ya rasu, in aka ga Huzaifa ya ji sallar shi, to sauran sahabbai za su tafi, saboda an san kada an baya ciki. In aka ga Huzaifa bai je ba, wannan yana nuna yana daga cikin munafukai, saboda haka ba su je ba. Wallah maulana, mu je a bincika tarihi, su wane ne waɗannan? Wallah za ka bincika tarihi za ka ga akwai su excellency da honorable a ciki. Allah karim. Yake cewa Huzaifa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mishi sunayensu. Yace wali zalika yuqalu, saboda wannan yasa ake ce ma Huzaifa ma'abucin sirrin da ya sani wanda wani shi bai san wannan sirrin ba. Yace wannan wani tabbataccen al'amari ne a duniyar hadisi. Yanzu Ibn Taymiyyah yana gaya mana cewa a wannan tafiya din munafukai sun rabu kashi biyu. Akwai waɗanda sun zauna a gida, akwai waɗanda kuma sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aikin su da nauyin da suka ɗaura ma kansu shine kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Munafukan da, to me yasa su munafukai suka zauna a gida? Nan gaba Ibn Taymiyya zai zo ya gaya ma ya ce a Madina nan ba a bar kowa ba sai yare da mata da gajiyayyu. Kuma tare da haka munafukan nan suka zo suka zauna. Wannan ko ba a gaya ma ba, suna da tsari. Tsarin shine menene? Mallake Madina, ba kowa. Wannan ina ya zo? Ku haska mana Al'iman. Marubucin littafin Ibn Taymiyya ne, wafatinsa shekara ta 728. Ta hakikin Muhammad Nasiruddin Albani ne, bugun Maktabatul Islami ne, Oman da Urdun, Oman da Urdun, a bugu na biyar, shekara ta 1416, wanda ya daidai da 1996 miladiya, shafi na 168. Wannan kaga a hankula a hankula Ibn Taymiyya yana ba mu labarin cewa lalle munafukai wasu sun tafi, wasu kuma sun zauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan yaƙin da kai kanka ka gaya muna makiyin shi matsananci ne, ya bar wasu mutane a gida ko bai bari ba? Ibn Taymiyya yake cewa, ku haska mana ibarar shi, ya ce: falamma kana fi gazwati Tabuka lam ya'dhal li ahadin fi at-takhalluf anha wa hiya akhiru maghazihi sallallahu alaihi wasallam, ولم يجتمع معه أحد كما اجتمع معه فيها، فلم يتخلف عنه إلا النساء والصبيان أو من هو معذور لعجزه عن الخروج أو من هو منافق. Cewa yanzu a yaƙin Tabuka da ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwashi kowa da kowa ya tafi da shi. Bai taɓa ɗaukar mutane ba kamar yadda ya ɗauka. Me yasa? Saboda Ibn Taymiyya shi da kanshi mun karanta a zaman da ya gabata, wani yaƙi ne na musamman, maƙiyin shi maƙi ne ba na yau da kullum ba, wani yaƙi ne da makomar musulunci tana da dangantaka da wannan yaƙi ɗin. Madina ya barta? Ya ce falam ya takhallafa anhu illa nisa'u. A gida ba wanda manzon Allah ya bari fa sai mata, wasu biyan da yara, ko kuma wanda yake gajiyayye ne, yana da wani uzuri da ba zai iya yaƙi ba, aw man huwa munafiqun, ko kuma munafukai. Dan Allah dan Annabi, a ƙa'ida ta hankali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ya kamata ya bari a gida? Yana da buƙatar ya bar wani mutum da zai iya hargitsa lissafin munafukai idan suna so su tashi da wani aiki da bai kyauta da dacewa ba, kuma mutum amintacce, mutumin da akwai yaƙini da sukar zai iya yin abin da ake so. Wane ne wannan mutumin? Sarkin muminai Ali alaihi salam. Sarkin muminai Ali alaihi salam, ko dai manzan Allah ya zauna ko Ali alaihi salam ya tafi. Kuma manzan Allah da kanshi ya faɗa, wannan yaƙi ɗin ɗayan biyu ne: ko dai kai ka ja shi in zauna a gida, ko ni in zauna a gida, ko kai ka zauna a gida ni kuma in ja. Wannan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Ali alaihi salam a gida, saboda manzan Allah ya san cewa Imam Ali shi kadai zai iya taka ma waɗannan munafukan birki. Wala Allah wani ya ce amma in aka bar sahabbai da yawa za su iya yi. In aka bar sahabbai da yawa, wannan yana nuna cewa akwai buƙatar ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin ya ragu. Adadin yawan mutanen shi ma yana da tashi rawa da yake takawa. To in za a iya barin mutum ɗaya fa, barin mutum ɗaya fi kyautuwa da dacewa. Musamman mutum ɗaya ɗin da aka bar shi akwai irin shi. Wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk aikin da Ali alaihi salam zai iya yi a fagen daga, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai iya yin shi. Me yasa manzon Allah yake tafiya da Ali? Saboda ƙarfi ne akan ƙarfi, nurun ala nur. Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Amma sai aka waye gari akwai buƙatar yanzu fa a raba ƙarfi. Manzon Allah ya tafi, Imam Ali alaihi salam ya zauna. Wannan ba falala ba ce? Me yasa manzon Allah bai bar wani ba? Wani yana nuna ma ba wanda zai iya wannan aikin sai Ali alaihi salam. Wannan maganar da muka nakalta ta Ibn Taymiyyah, ina ya zo? Ka haska mana sunan littafin.
Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalam Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Ibn Taymiyyah ne, ta hakikin Muhammad Rashad Salim ne, bugun jami'a din Imam Ahmad Muhammad Sa'ud ne, Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406, wanda daidai da 1986 miladiyya. Juzi'i littafin yana da juzi'i 6, juzi'i na 7, shafi na 327. Da ya zama cewa ana mana ishara da nuni da cewa za a je hutu da rabin lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora daga gurin da muka tsaya. Saboda haka jira mu.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. A hankali a hankali muna bayyana hakikanin miya uku a Tabuka, kuma muna ƙara bayyana cewa lallai barin Imam Ali alaihi salam falala ce, aiki ne da ba wanda zai iya shi sai Haruna. Wannan kuma yasa manzon Allah ya gaya mai, ashe baka yarda ka zama matsayinka a gurina shine matsayin Haruna ba. Wani ruwaye ya ce kai matsayinka a gurina shine matsayin Haruna da, wato kai shariki na ne, abokin tarayya ta ne a isar da wannan saƙon. Da wani aiki da zan iya yi za ka iya yin shi alaihi salam. Sai manzon Allah ya togace ya ce illa annahu la nabiyya ba'di. Me yasa baka zama annabi ba? Saboda ba annabi a bayana. To duk mukamin da Haruna yake da shi kana da shi, amma ban da annabtaka. Me yasa? Saboda a bayana ba annabi. Da ba a rufe annabtaka ba fa, da Ali alaihi salam an bashi wannan mukamin da annabtaka. Amma me yasa? Saboda bayan uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam ba buƙatar wani annabi, ba buƙatar shi. In muka zo muka yi la'akari da Ibn Taymiyyah, shi da kanshi ya tabbatar muna cewa munafukai lalle sun wanzu. Muka zo muka nemi taimakon wasu malamai, za su gaya mana cewa a cikin munafukan da suka wanzu akwai su ɗan Ubayyu a ciki. Dan Allah dan annabi, musamman ma da ya zama ana ta faɗa ɗan Ubayyu shine shugaban munafukai. Shugaban munafukai yana Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya bar wani ɗan ranke ranke a Madina, ya bar malam kurum a Madina. Me kake tsammanin zai auku? Komai zai iya faruwa. A haska muna wannan ifara ɗin. Ya ce falamma sara takhallafa Ibnu Ubay wa man kana ma'ahu faqadima sallallahu alaihi wa sallam Tabuka. Wannan kaga yaƙin Tabuka ne da ake magana. Ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai tafi wannan yaƙin Tabuka, daga cikin munafukan da suka zauna akwai ɗan Ubayyu wa man kana ma'ahu, da mutanen da suke tare da shi. Wato in za mu yi yaren Alkur'ani, munafukan da suka zauna gida munafukai ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san su. Su suka ki tafiya yaƙin. Waɗanne munafukai ne suka tafi? Munafukan da manzon Allah bai sani ba. Wannan yasa kuma in ka lura, wannan ne zai ba su damar su iya sauke, su iya kwance, su iya zame igiya tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama taguwar ta wurgar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aku zazzabin rami, ya zama ya mutu. Saboda menene? Wasu mutane ne da dama ba a shakka akan su. La manzon Allah ya san su, wala sahabban da suke tare da manzon Allah suka san cewa munafukai ne. Munafukan da aka sani su suna Madina, sun yi zaman su, sun ki tafiya. Suna Madina sun ki tafiya. Saboda da sanannu ne, maganar su zo su zame igiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa kwazazzabin rami bata taso ba. Suna kusa da taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai zama an yi musu alamar tambaya saboda an san su. Sanannun suna Madina, sun yi zaman su, sun ki tafiya. Waɗanda ba a sanin ba ne suka kama hanya. Waɗanda suka yi mitin ɗin za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Allah ya bashi labari.
Kuma a je a bincika tarihi. A ƙarshe su ne suka riƙa manya-manyan mukami, suka zama radiyallahu anhu maulana. Muka yi yaren wannan zamanin, su ne sai excellency da honorable. Wani malami ne ya gaya mana cewa sanannun munafukan su Abdullahi ibn Ubay da mutanen shi suna Madina a lokacin yaƙin Tabuka, su ba su tafi ba. Shine Umdatul Qari, a haska mana sunan littafin, Sharhu Sahih al-Bukhari, marubucin littafin Abu Muhammad Mahmud ne ibn Ahmad ibn Musa al-Aini, a wafatinsa shekara ta 855, bugun Daru Ihya Turath al-Arabi ne, Beirut. Littafin yana da juzi'i 25, a ƙara da juzi'i 12, a juzi'i na 18, a shafi na 45. Wannan yana yi mana ishara da nuni da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin shi na shugaba mai hikima, muka kau da kai daga cewa shi manzo ne daga cikin manzannin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida akan shi, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hankali na hukuncewa cewa wallahi waɗannan sanannun munafukai fa sun ƙi fita fa. Ya kamata ka bar wani mutum da zai iya taka ma munafucin shi birki. Hambara gwamnati da za su yi da juyin mulkin da suke neman su yi, akwai buƙatar ka bar wani mutum da yana da ilimi, yana da tajriba, yana da ƙarfi, yana da kwarjini, yana da duk wani abu da shi kaɗai ya isa ya taka musu birki. Babu wannan kuma in ba sarkin muminai Ali alaihi salam ba. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Ali. Manzon Allah ya kama hanya. Amma wala Allah wani zai ci to daidai da wannan bayanin da kai kada'an wannan falala ce mai girma, kuma wannan barin da aka yi mishi ba a taɓa barin wani sahabi irin wannan yanayin ba. In kuma akwai shi la mushkila, a zo ga littattafan tarihin nan, ai ba wani abu ba ne sabon abu ba, a zo a gaya muna wani sahabi da aka bar shi a irin wannan yanayin. Ibn Taymiyyah ya ce amma Ali alaihi salam ya yi kuka. Me yasa Ali alaihi salam ya yi kuka? Me yasa Ali alaihi salam ya damu? Wannan wani abu ne da babu shakka cewa a bisa ɗabi'a Imam Ali alaihi salam duk yaƙoƙin da aka yi tare da shi aka yi. Sai ga wani yaƙi kuma yaƙi na musamman da maƙiyi na musamman, sai aka bar shi a gida. Wani a bisa ɗabi'a dole ya ga cewa dole ya fara tunanin cewa me yasa aka bar shi? Amma yana baƙin ciki ne da damuwa saboda ya san cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi a gurin da bai dace ba. Lala, munafukan da suka zauna a gida aka bar su a gida suna da program ɗin hargitsa gwamnati, kawai mu ce juyin mulki. Sannan akwai waɗanda ba a sani ba, munafukan masu shirin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barin Ali alaihi salam a gida yana nufin program ɗinsu a ruguza shi, saboda wani mutum ne da shi kaɗai rundunar yaƙi ce, wani mutum ne da masani, wani mutum ne mai tajriba, shi kaɗai zai iya taka musu birki. Yanzu me ya kamata su yi? Bari su yaɗa farfaganda, su yaɗa ƙaryayyaki, su yaɗa sha'i'at akan Ali alaihi salam, wanda zai sa Imam Ali alaihi salam ya shiga cikin damuwa, wanda kuma zai zama cewa sun samar da wani yanayi wala Allah kila a canza ra'ayi a tafi da Ali alaihi salam din. Sai suka kirkiri wani abu mai sunan cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Ali alaihi salam saboda baya buƙatar takobin shi. Me yasa? Saboda in aka tafi da Ali wannan zai sa su cika ransu babu baka. Amma zaman Ali yana nufin in hargiza musu lissafi. Imam Ali alaihi salam, kamar yadda wannan malamin sunna ya ruwaita, ku haska mana ibarar shi, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi, sai ya tabbatar da manzon Allah, ya ce fa qala ya rasulullah, gashi nan da bula rubutu, za'amat quraishun annaka innama khallabtani annaka istasqaltani wa karihta suhbati wa baka Ali. Fanada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi aminkum ahadun illa walahu hamma يا ابن أبي طالب أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي؟ قال علي رضيت عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم.
Imamun Nisa'i yake cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar munafukai, sai munafukai suka tada tsegumi, saboda barin shi yana nuna an ruguza musu program. Yanzu me za su yi? Bari mu nuna cewa wannan matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauka ba hikima a cikin shi. Amma ta yaya mu zo mu nuna ma Ali alaihi salam cewa ka san me yasa manzon Allah ya barka? Duk yaƙoƙi yana tafiya da kai fa, amma wannan yaƙin sai ya ajiye ka. Ka san me yasa? Saboda yanzu baya da buƙatu ya zuwa gare ka. Sai Imam Ali alaihi salam ya tafi. Imam Ali alaihi salam ya san cewa abin da suke faɗa ba haka ba ne. Me yasa? Saboda ya ce ya Rasulallah, za'amat Quraishun, Quraishawa suna riyawa. Wa baka Ali. Ali alaihi salam sai ya kuka, ya ce manzan Allah ga farfagandar da ake yatsawa. Me Ali alaihi salam yake so? Manzan Allah ya kashe wannan farfaganda din. Manzan Allah sai ya kira mutane. A gaban mutanen yake cewa yabna Abi Talib, ya kai ɗan Abu Talib, ashe baka yarda ba ya zama matsayinka a gurina matsayin Annabi Haruna a gurin Musa ne? Me yasa na barka? Saboda kai abokin tarayya ta ne a isar da wannan saƙon. Imam Ali yake cewa raditu anillah, na yarda da Allah wa an rasulihi, da manzon Allah. Wannan Imam Ali baya so a bar wata farfaganda a ƙarƙashin ƙasa da za ta zo ta haifar da ruɗani da saɓani. Kuma manzon Allah ya san haka. Me yasa manzon Allah kafin a tada wannan farfaganda din, a tada wannan cece kucen bai faɗa ba? Saboda wani abu ne tabbatacce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya buƙatar su ya faɗa. Amma da ana tadawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hikima tashi sai ya kashe wannan rigima din. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da usulubin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bi. Shi ba koyaushe ba ne in matsala ta taso sai a bar matsala ta ci gaba da ruruwa ba. Lalala, akwai lokacin da akwai buƙata ta kama ta birki. Kuma duniyan nan gabaki ɗaya ba wani shugaba da wayayye da ɗan ƙauye da mai hankali da dole ba kowane ne malam, sai ka tarar akwai matsalar da tana ukuwa zai magana. Balantana mai muqamin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Balantana mai muqamin da shine aqalul aqilina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi haka. Imam Ali alaihi salam yake cewa shikenan matsala ta warware. Wannan dalilin kukan Ali alaihi salam shine wannan, yana kuka ne saboda manzon Allah sallallahu ga musibar da ta taso da Quraishawa suke yadawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya warware. Wannan sai ya nuna mushkila ne. Manzon Allah shi kuma sai ya bayyana dalilin da yasa na bar Ali ku sani ba na bar shi ba ne saboda yanda kuke tsammani ba, la, na bar shi ne saboda shine shariki na, abokin tarayya ta a wannan aikin. Dan Allah dan annabi, wannan ba falala a ciki. Wannan wa ya faɗa? Sunanin Nisa'i al-Kubra, marubucin littafin Ahmad ibn Sha'ib Abu Abdurrahman ne, bugun Darul Kutub al-Almiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1411 wanda ya daidai da 1991, ta hakikin Dr. Abdul Gaffar ne Suleiman da Sayyid Hassan. Littafin yana da jizi'i 6, jizi'i na 5, shafi na 124. Wannan malamin kaga yana ƙara bayyana mana cewa su kansu wannan aikin da ya munafukai, wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, munafukai ba su ji daɗin shi ba. Ibn Taymiyyah shi ma da kanshi ya faɗa, ya ce munafukai sun yi cece kuce a kanshi. Wannan malamin na gaba yake cewa wa khallafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib ridwanullahi alaihi ala ahlihi wa amarahu bil iqamati fihi fa arjafa bihi al munafiquna wa qalu ma khallafahu illa istithqalan lahu wa takhaffufan minhu. فلما قال ذلك المنافقون أخذ علي بن أبي طالب سلاحه ثم خرج حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو نازل بالجرف، فقال يا نبي الله، زعم المنافقون أنك إنما خلبتني أنك استثقلتني وتخفت مني. فقال كذبوا، ولكني خلبتك لما تركت ورائي، فارجع فاخلفني في أهلي وأهلك.
Afala tarda ya Ali an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Faraja'a Ali ila al-Madina wa mada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala safari. Wannan malamin yake cewa lokacin da munafukai suka yi wannan, Imam Ali alaihi salam ya ɗauki takobin shi ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Jurfa. Sai yake cewa ya manzon Allah, munafukai suna riya cewa ka bar ni ne a gida saboda baka buƙata ta, kana so ka fita daga ka sauke makanka matsaloli na in saka ta'bir. Faqala, sai manzon Allah ya ce kadhabu, ƙarya suke yi. Me yasa na barka? Na barka ne saboda abin da na bari a bayana. Akwai wani abu da na bari a Madina da nake so ka kula min da shi. Akwai wata ƙura da wani haɗari da yake a Madina da nake da buƙatar ka kula da ni. Ya ce farja ya Ali, ka koma ka halifance ni a ahalina da ahalinka. Me yasa za ka yi wannan aiki? Ya ce ashe baka yarda ba a ce matsayinka a gurina matsayin Haruna a gurin Annabi Musa ne. Kai abokin tafiyata ne, kai sharikina ne a wannan aiki ne. Duk wani abu da Annabi Haruna alaihi salam yake da shi ga Annabi Musa kana da irin shi in banda annabtaka. Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa kukan Ali alaihi salam kuka ne da ya yi saboda wannan farfaganda ɗin. Bayan farfaganda ɗin ta uku sannan manzan Allah ya faɗi cewa ga abin da na barka kai, ga abin da ya sa, ga dalilin da ya sa na barka. Wannan yana nuna ba falala ba ce. Wala Allah wani ya ce a farkon al'amari bai san dalilin ba, la mushkila ko bai sani ba, amma a ƙarshe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mishi ko bai gaya mishi ba? Ya gaya mishi. Wannan ina ya zo asira annabawiyya ibn Hisham, marubucin littafin Abdul Malik ibn Hisham ne. A haska muna sunan littafin, wafatinsa shekara ta 213, ta hakikin Mustapha ne da Ibrahim da Abdul Hafiz, da bugun kuma sharaka ɗin maktaba ne da matbawa ɗin Mustapha Albabi Alhalabi da 'ya'yan shi a Misra, a bugu na biyu shekara ta 1375, 1955 miladiya kenan. Littafi yana da juzi'i biyu, a juzi'i na biyu shafi na 50 da 520. Wani abu da yake ƙara nuna ma cewa wannan aikin ba wani wanda zai iya yin shi in ba sarkin muminai Imam Ali alaihi salam ba, hadisin da aka ruwaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan yaƙi din ya gaya ma Ali cewa wannan yaƙin ɗayan biyu ne, ko dai in zauna ka tafi, ko kuma in tafi ka zauna, amma ba zai yi mu tafi tare ba. Wannan yana nuna ma cewa akwai wani aiki muhimmi da aka bar Ali alaihi salam, ba wai iya kulawa da mata da yara ba ne. Wa illa kulawa da mata da yara ba tare da akwai wani haɗari da yake fuskantar su ba, kowa zai iya yin shi. Amma wannan yana nuna barin yaran da mata da gajiyayyu alhali kusoshin munafukai sanannu suna cikin Madina kuskure ne, ba a bar wanda zai hargitsa lissafin su ba. Kuskure ne, ba wani akili da zai yi wannan, balantana mai muqamin qaba qausaini aw adna, mai muqamin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan malamin yake cewa ku haska mana ibarar shi, ya ce lamma kana indahu gazwatu jaysh al-usra wa hiya Tabuk, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li Ali ibn Abi Talib innahu la budda min an uqima aw tuqima, fa khallafahu. Wannan malamin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaga shi da kanshi yana ƙara bayanin menene wannan muƙamin na anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Wato wata tafiya ce, ko dai Annabi Musa ya tauna, Annabi Haruna ya tafi, ko Annabi Haruna ya tafi, Annabi Musa ya zauna. Wannan yana nuna cewa muƙami ne ba ɗan ƙaramin muƙami ba, khalifantarwa ce da ba irinta. Ya ce a lokacin da yaƙin Tabuka ya zo, manzan Allah daga cikin abubuwan da ya gaya mishi bayan alatar da an takuna binni bi manzilati Haruna min Musa, za mu iya cewa manzan Allah da kanshi ya yi ƙarin bayani.
Ya ce ma Ali, innahu la budda, ba makawa, min an uqima, ko dai in zauna, au tuqima, ko ka zauna. Wani yaƙi ne da ba zai yi mu tafi tare ba, ko dai kai ka jagorance shi in zauna Madina in warware matsalar waɗannan munafukan, ko kai ka zauna ka warware matsalar munafukai, ni kuma in tafi. Manzon Allah, kai me kake so? Fa khallafahu. Abinda nake so Allah yake so, Ali ka zauna. Dan Allah dan Annabi, wannan yana nuna ba falala ba ce. Duk wannan yana iskali, duk ina abubuwan da Ibn Taymiyyah yake faɗa, dukkan su wasu abubuwa ne da shi da kanshi yana faɗin zantukan da suke ƙaryata su. Wannan hadisin mai Majma'uz Zawa'id ya ce yana da isnadi guda biyu, ya inganta isnadi na farko, isnadi na biyu ya ce akwai saɓani tsakanin wani da wasu malamai sun inganta shi, sun wasaƙar da shi, wasu sun amintar da shi, sun ce amintacce ne, wasu kuma sun raunata shi. Amma isnadi na farko ingantacce ne. Riwaya tana da isnadi guda biyu. Wannan a dunkule, wannan yana muna ishara da nuni da matsayi na Ali alaihi salam. Wannan ina zuwa Tabaqatul Kubra, marubucin littafin Ibn Sa'ad ne, wafatinsa shekara ta 230, ga ta haƙiƙi nan a juzi'i na 3 shafi na 17. Natija shine cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar Ali? Ya bar Ali ne saboda wani yaƙi ne da manzon Allah zai tafi, wanda a gaba akwai ƙura, a baya kuma akwai matsala, wanda bayan da za a yi manzon Allah da shi da Ali alaihi salam su tafi. Ko dai Ali ya tafi yaƙin, manzon Allah ya zauna gida, ko manzon Allah ya tafi yaƙin, Ali alaihi salam ya zauna gida. Wanne ne zai iya zaunawa gida? Ba wanda zai iya zaunawa gida sai mai muƙamin Haruna a gurin Annabi Musa. Wannan kuma yasa ya ce ko ka tafi ko in zauna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ali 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 Ali